Ina gaishe da mutanen duniya gaba ɗaya. Wannan shi ake kira magani na kasuwa, magani na ciwo, magani na karya magani na mayu, magani na sihiri, magani na idan ka ɗauki fatawoyin kana yi baya yiwuwa ko kuma ka je gun wani ya yi ma aiki ya kasa yiwuwa. In Allah ya so ya yarda, za ka yi ka haɗa wannan. Ba za ka yi damuwa ba. Amma in ka ga dama ne fa, in ba ka ga dama ba kar ka haɗa. Ha. Yes. Sai gidan tsuntsu za ka nemo, kowane kalan gidan tsuntsu. Ka ƙona tokan sai ka zuba a cikin man kaɗanya. Lemun tsami, ɓawon shi za ka nemo da yawa dama ya kasance ka shanya ɓawon ya bushe sai ka ƙona, ka saka tokan a ciki. Sai ka nema zuma kaɗan kamar rabin cokali sai ka zuba a ciki sai ka kwaɓa su. Ka kwaɓa. In ka kwaɓa shi ya garwayu sosai, za ka ajiye. Idan garin Allah ya waye kafin za ka ɗiba kaɗan sai ka shafa a fuska ake shafawa. In kuma mara lafiya ne a jikin shi gaba ɗaya. In kuma duk wanda ya ɗauki sirri yana yi baya yi a tafin ƙafanka. Waƴansu suna sa a harshensu, waƴansu suna sa a kan hanci, waƴansu suna sa a goshinsu inda gashi baya fitowa, waƴansu suna sa a nan. In farin jini ne, na farin jini ne, in ka ɗeba za ka sa a nan, sai ka sa a nan na farin jini. In na samun kuɗi ne, tafin hannunka za ka yi shi kamar plus, kamar haka. In ka yi shi haka a hannun hagu sai ka yi haka. Kamar minti 30. Kamar minti 30. Za ka ga ya zama ruwa-ruwa ya fara narkewa. Sai ka nema gudan kuɗi ko ₦10 ne ko 50 ne ko 500 ne ko 1,000 ne sai ka goga da shi. Sai ka goga da shi, ka goga da shi gaba ɗaya. Sai ka sa kuɗin a jikinka sai ka fita. Allah zai baka rabonka da yardan Allah. Ina nan lafiya ƙalau. Fatawoyin yana tafiya akan yanayi. Ranar da baƙi sun yi kaɗan ko kuma waya ya ragu, muna amfani, muna yin ba da fatawoyi. In kuma kwana biyu aka daina jin mu mun yi shiru, kar ma ka tambaya. Ayyuka sun yi yawa. Duniya kuma akwai lafiya, akwai rashin lafiya, akwai rayuwa, akwai mutuwa. Ba abin da zai ba mu mamaki a inda muke yanzu. Allah ya sa mu dace. Wannan fatan ne fatan da nake son bayar. Ina fatan